Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A'a. Wannan wani irin tafiya ne? Tafiyar ƙaseta hakan nan?
Kin ga, ni fa har na fara jin kaina a matsayin ango ke kuma amarya.
Allah.
Ka ji sarkin zumuɗi. Sai ka ce da gaske.
Kin ga ba wai haka ba ne. Dududu fa yanzu sauran sati 2 in zama mallakin ki ke kuma ki zama mallaki na. Ko ba haka ba ne?
To sai ka bari a ɗaura aure. Ko da yake ba ka da laifi, dama an ce duk masu suna Adamu gaggawa ne da su.
Allah. Kin san wani abu? Kin taɓa ganin ɗawisu? Ba ki taɓa gani ba? Ana ɗaura mana aure za ki gansu. Ba ɗaya ba, da yawa zan kawo miki.
Ɗan tawaye, ɗan tawaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Madalla. Za ka yi mamakin da na tsaye da kai.
Gaskiya ne.
Shin idan aka ga abin da zai cuce ka aka yi ma bayani za ka ji daɗi?
Wannan ma mutum masoyin ka ne.
Alhamdulillah. To, rayuwa da kake ganin ta, sai dai Allah kawai. Ka ga wannan yarinyar da kake zuwa wajenta? A goye aka zo da ita a baya uwarta, ba mu san uwarta ba, ba mu san ubanta ba.
To banda abin ka waye uwarsa bata goya shi ba.
Eh, ina so in tabbatar maka da wani abu ne a rayuwa na gaskiya. Saboda duk inda ka ga ɗan uwanka musulmi ko ma ba musulmi ba ne zai shiga wani hali, ka bar shi ya shiga ya cutu. Ka sani Allah ba zai barka ba. Kuma waɗannan mutanen guda biyu ka ji tsoronsu a duniya. Ka ga mutumin da yake jin tsoron Allah, ka ji tsoronsa. Ka gan aka ce ma wannan mutum ne baya jin tsoron Allah, to ka kiyaye shi. Saboda wanda ya ji tsoron Allah idan ka taɓa shi sai Allah ya fushi da kai. Kana ji na?
Haka ne.
Shi kuma mutumin da baya jin tsoron Allah komai zai iya aikatawa. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Wannan yarinyar da kake zuwa wajenta, a goye aka zo da ita. Ba wanda ya san wace ce uwarta, waye ubanta. Wani bawan Allah ne, saboda mu ka san haifaffun nan muna da tarihi. Mu ne idan gari, kowa ya gan mu idan gari. Duk wani zance in ya kai shekara 100 mun zauna da tsofaffi sai ne mana bayani. Kuma bayan nan asibitin duk da ka sani na cikin garin nan, Aminu Kano, Murtala Muhammad, asibitin Nasarawa, an kai ta ma ba sa karɓa saboda amoshin ka, dan ba haka ba shege nake.
Da dan Allah dakata. Abin da nake so da kai, da aure za mu yi da baiwa Allah. Duk mutumin da ya ɓata sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam zai iya fuskantar matsala a rayuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, mun sani.
Ka tabbatar maganar nan da kake faɗa gaskiya ne?
Idan ƙarya nake shege nake ki. Kwaran kwatsa dubu ta kwaran kwatso min sai ana ma ruwa. Katta ma tashi kwaran kwatso min sai an fara ruwa. Ai ne mamaki.
To shikenan, ni ko zan koma yanzu in je in yi bincike.
Eh, kar ka damu.
Zan yi bincike.
Kuma kar ka tsaurara bincike, shi kansa binciken ai idan i yawa ba kyau. Kar ka tsawaita shi, sai a rinka ɗan takaita binciken, in yayi yawa shi kansa binciken haramun ne. Eh.
To shikenan, mutum ba zai cika mutum. Tunda na san kaci idan mutum yana ƙaunar mutum ya gaya mar gaskiya, to ya yi abu mai kyau.
Hakan.
Kuma ba zan ki taka ba. Amma abubuwan nan da kuke gaya mun sun ɗaure mun za su iya zama gaskiya, za su iya zama ƙarya. Zan je yi bincike.
Ba komai.
Zan je yi.
Kar ka buga kowa waya, ba yana baka lamba ta ba. A'a. Ko in zo rage ma hanya ne.
A'a.
Kaga wannan yarinyar da kake zuwa wajen ta. A goye aka zo da ita a baya uwarta, ba mu san uwarta ba, ba mu san ubanta ba.
Masoyiya na baki amana, riƙe amana kin ji.
A'a. Lafiya kuwa? Ya za a yi dinga kiran shi na danna mun busy?
Masoyiya na baki amana.
Adam, ka san me yasa na kira ka nan?
Ban sani ba domin ba ni da Allah wasu.
Adam, ka baki na kwana biyu ka canza min. Adam, in na kira ka baka ɗauka, baka fikin wayana. Kuma me dalilin fasa aure na? Idan laifi na yi maka Adam, kai ne iya sanar da ni baka haƙuri. Amma na kasa gane kanka. Wannan abun yana damuna. Ya zame min abun gori a gari.
An zo gurin, rago ya zo mayankarsa. Zan gaya miki dalilin da ya sa ba na zuwa gurinki nake gudarki a kowane lokaci. Kin san an ce yana da kyau mutum ya nema ma 'ya'yansa uwa ta gari. To gaskiya irin abubuwan da nake ji a kanki, gaskiya shi ya sa na guje ki na daina zuwa gurinki. Saboda ba zan nema ma 'ya'yana uwa wacce ba ta gari ba. Eh, ba zan jefa rayuwata cikin halaka sannan in jefa rayuwar 'ya'yana cikin halaka.
Adam, har yanzu ban fuskanci me kake nufi.
A gaskiya ba wani abu ba ne yasa na daina zuwa gurinki. Kawai na ji labarin cewa ke ba 'yar halak ba ce. Ba a san ta inda aka yi aka same ki, ma'ana ba a san mahaifinki ba.
Amma don Allah, Adam, don Muhammadu Rasulullahi, ka gaya min wa ya gaya maka wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu sirri ne ga wanda ya gaya min wannan magana. Ba zan iya gaya miki waye shi.
Shi yasa na ce Allah, kuma na ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri ka gaya min.
Ba wani ba ne ya gaya min illa Sale.
Sale,
Ƙwarai kuwa.
kana nufin Sale ɗan unguwan nan?
Ƙwarai kuwa.
Maƙocin mu?
Shi dai Sale da kika sani, dan na san ya fi ni sanin ki, kuma duk abin da ya gaya min zan iya gaskata maganar shi. Dan haka ki haƙuri, ni gaskiya yanzu akwai inda zan je, na ma yi latti. Dan da na san wannan maganar ne ma ba zan zo ba.
Adam, ka tsaya ka saurare ni. Kar ka je ka bi maganan da baka san tushen shi ba. Don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Kin ga Amina, ni yanzu gaskiya akwai inda zan je, ki haƙuri. Ki haƙuri kawai, ki manta ma kin taɓa sanin waye ba. Ki haƙuri.
Adam, Adam.
Peace be.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.